Waɗanda suke shiga aure, rayuwar aure yanzu, ko waɗanda suna cikin rayuwar auren tuntuni dama, mukan ɗan yi sakaci da tunasar da kanmu da wasu abubuwa masu matuƙar mahimmanci waɗanda suke taimaka mana wajen saita rayuwarmu da kyautata zamantakewarmu a rayuwar aure. Daga cikin waɗannan abubuwan shine yana da matuƙar muhimmanci kai namiji a matsayinka na jagoran gidan aure ko da jagoran matarka, ka yi ƙoƙari kafin ka yi aure da bayan ka yi auren, matarka abokiyar zamanka ta fahimci manufofinka a rayuwa. Ka yi ƙoƙari matarka ta fahimci manufarka a rayuwa. Idan matarka ta san manufarka a rayuwa, kai ma ka san manufarta a rayuwa, to wannan zai taimaka wajen matsowar zukatanku kusa-kusa. Sannan zai rage muku shagaltuwa da abin da ba ita ce manufarku ba. Sannan zai rage muku rigima ko rashin fahimta akan abin da kai ba manufarka ba kenan. Idan manufarka ita ce ai gabas, ita kuma manufar matar ai yamma, kaga ta ina za a haɗu? To kaga wannan yake nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci tun a karan farko ka samo matar da waken ku zai dafu tare, ma'ana manufarku za ta iya haɗuwa. Mun fahimta? In na ce manufarku za ta haɗu, ba ina nufin wai dole sai kalanka ba. A'a, akwai matar da ba kalarka ba, ba ƙabilarka ba, ba harshenka ba, amma kuma za ku iya haɗuwa akan wasu manufofi, ko za ku iya haɗuwa akan abin da zai ciyar da junanku gaba. To irin wannan matar ita ce ake buƙata. Saboda haka kar ka ji nauyin baje kolin manufofinka a rayuwa. Idan manufarka, misali, abin da ka fi ɗaukan shi da muhimmanci yana daraja ta ɗaya a wajenka, ita kuma wannan abin yana daraja ta 10 a wajenta, akwai matsala ko ba matsala? Akwai. To amfanin sanin wannan, idan aka riga aka shigo da'irar rayuwar auren, to sai a zo kai da hikimarka da basirarka, ya za a yi kai ta matso da wancan scale of preference ɗin nata daga 10 har ya dawo 7, ya dawo 6, har ya dawo 7, ya dawo 5, ya dawo 4, har ku haɗu a ɗaya. Mun fahimta? Haka ke ma idan tare da mijinki manufarki a yi kaza, manufarki a yi kaza, amma shi mijin manufofin da kike da su manya su suna nan a mataki na 20, kaga akwai babban aiki wanda idan ba a samu fahimtar juna a wannan babin ba, so za a samu manya-manyan matsaloli.